Zalimai azaban aliman, azaba mai raɗaɗi a nan duniya. A atadna lizzalimina, mun tattalan musu azaba a lahira, azaban aliman, azaba mai raɗaɗi. Nan duniya sun ɗanɗana kuɗar azaba ta halakarwa da ruwa, a lahira kuma Allah zai ɗanɗana musu kuɗar azaba na biyu kenan saboda ƙaryata manzo Annabi Nuhu da suka yi. Sai Allah ya ce wa Adan, da Adawa, wa Samuda, da Samudawa. Allah ya ce wa ashabar Rassi, da kuma ma'abota rijiya. Su ma Allah maɗaukakin sarki ya halakar da su. Shine Allah ya ce wa ashabar Rassi, sai ya ce wa ƙurunan baina zalika kasir. Allah mai salon zance da ƙarnunnuka da ya sirka a tsakanin waɗancan da wannan, kafiran suna da yawa. Ka gane Allah Maɗaukakin sarki sunna shi ne, in an taɓa abin da ya hana to yana halakarwa ne. Su Adawa, Allah ba mu labarinsu a cikin Alƙur'ani. Me Allah ya ce arama?
إلى عاد أخاهم هودا.
Banda Annabi Hudu da aka tura musu.
هودا أخاهم صالحا.
Su Adawan kansu, Allah ba mu labari a cikin Alƙur'ani, Allah ya tura musu wani annabi, akhahum Huda. Allah ya tura musu Annabi Hudu, wanda wannan annabi Allah Maɗaukakin sarki ya saukar da sura sukutun da guda, aka sanya wa suran Suratu Hud.
صوته
Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a dalilin saukar wannan sura sai da ya furfura. Sayyidina Abubakar ya tambaye shi ya ce, "O Annabi, har ka yi furfura lokacin furfura bai maka ba?" Ya ce, "Shayyabatni suratu Hudu wa akhwatuha." Ai suratu Hudu da yan uwanta suka sa na furfure lokacin furfura ta bata yi ba. Saboda me yasa? A cikin surar Allah ya ce, "Wastaqim kama umirta," ka tsayu kamar yadda Allah Maɗaukakin sarki ya umarce ka. Mutane ne waɗanda Allah Maɗaukakin sarki ya ba su ƙarfi da wadatan fasaha, amma suka ƙaryata. Haka Samudawa, Allah ya ba su fasaha da zunzurutun ilimi, suka ƙaryata. Duk lokacin da ka ga annabi mutanensa sun ce ba za su yi imani da shi ba sai ya zo da aya, to duk ayan da ya zo da shi ba za su yi imani. Duk ayan da ya zo da ita ba za su yi imani da ita ba.
استكبروا.
Me yasa? Za su girman kai su ce ba zai yi ba.
وقالوا من أشد منا قوة.
Allah na ba mu labari ya ce su Adawan nan sun ƙaryata nasu manzon. Ta ya suka ƙaryata shi? Me suka roƙa a yi musu? Arama, me suka nemi Allah ya yi za su yi imani?
استكبروا في الأرض وقالوا من أشد منا قوة.
Bayan wannan, me suka roƙi annabin su ya musu? Na'am, wa zai taimako mana da aya?
Na'am. Adawa, Samudawa fa me suka roƙa, me suka nemi annabinsu? Su Adawa sun nemi Annabi Hudu ya kawo musu aya. Wani irin aya suka nema? Na'am. Ya ya kasance a yanayinsu?
ناقة صالح.
Waɗannan su
الدار كده.
Samudawa su suka roƙi a kawo me? Su mutanen waye ne?
صالح.
Ku dinga shigowa, za mu dinga sharing. Su yau abin nan Annabi Hudu kuma fa Adawa mutum ne Allah ya gina shi kamar itacen kuka saboda girma. Tinƙawonsu suna cewa man ashaddu minna quwwa, wa fi mu tsananin ƙarfi.
أولم يروا أن الله الذي خلقهم هو أشد منهم قوة.
Lokacin da suka fito suna muƙawama da Annabi Hudu, suna fito na fito da shi, su nuna tsagwaron kafirci da zunzurutun tsayuwa akan kafewa ba za su bi shi ba. Annabi Salihu kuma aka tura shi ga suwa? Na'am. Amma Samudu kuma fa uhliku bi taghiya. Ko su Allah sai ya tura musu tsawa, waɗancan Allah ya tura iska a kansu. Lokacin da iskar ta taso sai suna jin za su iya muƙawama da Allah. Suka kewaye garin, suka harhaɗa hannayensu ya za su tare iska daga wannan garin. Allah ya tashi sai malaman tarihi suka ce sai ka ga giwa ta tashi akan iska ana ya galgala ta a sama. Suna jin su sun fi ƙarfin Allah halakar da su.
أرسلنا عليهم ريحا صرصرا.
Allah ya ce sai muka sanya wannan iska a kansu sarsaran fi yawmi nahsin.
في أيام نحسات.
Fi ayyamin
نحسات لنذيقهم بعض الذي.
Ina ayat take? Ku kawo ta.
أرسلنا عليهم ريحا صرصرا في أيام في أيام نحسات لنذيقهم
Sarsaran. Barakallahu fika. Fi ayyamin nahisati, a cikin kwanaki Allah maɗaukin sarki ya ɗora wannan iskar a kansu, sai da ta ɗauki kwana 8 a kansu tana ya galgala su. Allah ya ɗaiɗaita su, mutane na cikin gari suna gani, kai zai taho gangan jiki daban, ƙafa daban, Allah ya ɓaɓɓalla su ya watsa halittarsu.
ولعذاب الآخرة أخزى.
Me yasa? Saboda sun ƙaryata da tauhidi. Wani tauhidi? Ita ce la ilaha illallah. Suna jin sun kai za su yi muƙawama da Allah, amma hakan ya je musu? A'a. Allah ya ce muka saki iska a kansu sab'a layali, ko darare nawa, wa samaniyata ayyamin husuma, ko ba haka ba? Allah ya ce sai muka sanya darare 7 da ini 8 a kansu. Allah sai da ya gaiga da su. Idan ka gansu sar'a, ga su a kakkaye, ka annahu, kai ka ce idan ka shiga garin ka ga gawarwakin a ajazu nakhlin, Kamar wata irin Bishiya ce ta dabino wadda Allah ya wofantar da ita, aka tumɓuke ta daga tushenta, aka kakkarya ta.
خاوية.
Sai malamai suka ce duk lokacin da bishiyar dibino ta tashi mutuwa, to daga gindi take mutuwa. Ƙasan yakan yi wani irin ruɓewa, idan ya jijjige ya tumɓuke ya faɗi, in ka zo ba za ka ji daɗin ganin inda ya karye ɗin ba. Ka annahum a'jazu nakhlin khawiya. Allah ya yi haka, da ya gama sai yana tambayar mu, fa hal tara lahum min baqiya? Tunda muka yi musu haka, kun ƙara ganin sauransu ne? In an fusata sai Allah ka je yana cewa falamma asafunan taqamna min, da suka fusatar da mu suka ɓata mana rai, in taqamna minhum, sai muka yi kan musu kamuwar gayya kawai. Allah ya halakar da su. Su kuma mutanen Samudawa sun ƙaryata nasu manzon. Wani manzo kenan? Annabi Salih. Me suka ce? Sun ce ya Salihu, ko?
قد كنت فينا مرجوا.
Idan ka kasance Allah ne ya turo ka, to ga kurman dutse, ka fitar mana da raƙuma daga cikinta.
تنهانا ما يعبد آباؤنا.
Haka ne? Da Allah ya tashi sai fitar da raƙumar har da yarta. Suna da gurin da suke ɗiban ruwa, amma sai aka ce to yau za su ɗebi ruwa, raƙumar ba za ta je ba, domin lokacin da suka roƙa za a zo, ita kuma za ta moɗi ruwa. In ta moɗi ruwa sai a zo ana ta kace na ce ai yoto ai an raƙumar Salihu ta shanye ruwa. Su suka ce a kawo raƙumar, an kawo ta. Kuma raƙumar idan ta sha ruwa za ta bi kowane ƙofar gida ta raba nono kyauta. In ta zo wannan ƙofar gidan sai ta tsaya, mutanen gidan su ɗebo kayan ɗiban nono, randunan su cika, suna da abincin ini. Sai ka ƙaddara ashe mutanen ma ba yawa suke da shi ba. Amma Allah ya tura manzo a cikinsu liqamatul hujjati alaihi li'alla yaqula lin-nas, saboda kada mutane su dinga cewa Allah bai tura manzo a cikinsu ba. Allah maɗaukin sarki ya turo su, ya turo ta tana bin kowane ƙofar gida tana shayar da nono. Sai suka ce ai ita tana sha tana shanyewa, a san yadda za a yi da ita. Su suka nemi mai ayar, kuma an kawo ayar sun yi imani. A duk wanda yake kafewa akan ƙarya ya san gaskiya sai ya kafe akan ƙarya, to kullum zai dinga neman dalili akan wanke ƙaryar tashi sai ta zamo gaskiya. Kuma duk wanda ya ƙarya ɗaya sai ya nemi 10 gurin wanke ta. Kowane goman kuma idan ya tashi, in an ce ya ɗauko ta ɗaɗɗaya, sai ya nemi kowane ɗaya sai ya nema mata 10. Kaga ƙarya ɗaya ya jawo 10, 10 ya jawo 100, 100 ya jawo 1000. Sai ka ga mutum yana ta bilimbiduwa. Ku kiyaye ƙarya, ana haddace ta, amma gaskiya ba a haddanta.
Haka ne? Ta yaya? Duk wanda ya ƙarya, daman kafin ya faɗi ƙaryan zai saƙa ƙaryan guda uku, huɗu, biyar, saboda ya samu guda ɗaya da zai faɗa. In ya faɗa bayan wata ɗaya, biyu, uku, in ka zo ka ce niyya ka ce ma aka yi, sai ya manta cikin ukun nan da ya tsara wanne faɗa ne. Kuma sai ta ƙoƙarin ya za a iya kare ta. Wani kai kaza, eh, khalas yalla. Ko a kotu ne an fi ba mutum sauƙin hukunci akan ya ja wa kotu rai. Haka ne? Saboda ya faɗi gaskiya, bai wahalar da hukuma ba, bai wahalar da kotu ba. To waɗannan da suka tashi, sai Allah Maɗaukakin sarki sai ba su wannan, ya ce za ku sha ini ɗaya, gobe kada kowa ya zo ya sha, ita za ta zo ta sha. Wa kana fil Madinati tis'atu rahtin yufsiduna fil ardi wa la yuslihun. Aka samu aka je aka yi mitin, aka zauna. Akwai wanda ake kiran shi Gundaru, daga jin sunan kasan wannan ɗan daba ne ko?
Jabbar.
Sai aka cewa zai kashe Naqatu Salih. Sai ce shi ne. Shi kenan. Sai je kashe ta. Yana kashe ta ya gama ko? To shi kenan, sai Allah ya ce fadamdama alaihi rabbuhum bi dhanbihim fasawwaha. Ba sai na fassara maka fadamdama ba. Allah musu narkon azaba, aka turo mala'ika ya zo ya tsawa a kansu. Malamai suka ce tsawon mala'ika ɗin nan ba ihu zai yi ba, domin mala'ika ɗaya, mala'ika Jibrilu yana da fuka-fukai ƙwaya 600. Kowane guda ɗaya yana iya yi wa sama rumfa yadda ka san a ɗauko umbrella a sanya ƙwai ƙarƙashin umbrella. Anya in an shekara ana ruwa wannan ƙwan zai jiƙa? To a cikin 600 zai iya wa saman duniyar mu nan rumfa, yana da ƙwaya 600. Ya ce na ga halittan shi a sararin samaniya. Annabi ya ce yana da fuka-fukai ƙwaya 600, kowane guda ɗaya ƙarsar da ufuk, ya cika sasannin sama. Suka ƙaryata nasu manzon. Allah ya ce muka musu tsawa. Tsawar da Allah ya tashi turo mala'ika ya yi, bayan ya yi tsawon duk wanda yake tsaye sai ya durƙusa ya mutu, wanda yake kwance sai ya tashi ya durƙusa. Saboda tada hankali da abubuwa, Allah ya kashe su duka garin waɗanda suka kafirce kaf. Sai ce wala ya kafu uku ba, kuma baya jin tsoron me zai biyo baya. Ram me zai biyo baya? Ba. Wa tilka masakinu, Allah ya ce ga can gidaddajinsu, lan tuskan min ba'dihim illa qalila. Ba a zauna ba bayan su sai ‘yan kaɗan, wa kunna nahnu alwarisi. Mu ne magada, in ji Allah. Lam tuskan min ba'dihim illa qalila. Ga gari in ka shiga har gari. Na'am, tana nan hanyar Madina. Ana zuwa ana kai ziyara galiban, ana zuwa ana kallo. Ga gidaje nan.
Randunansu da komansu ba a taɓa su ba, amma su an me an halaka su. Za ka je ka shige garin. Annabi da ya tashi zuwa Tabuka sai ya ce ku yi sauri ku wuce garin, saboda Allah ya taɓa yin azaba a garin, kada azabar mutanen ta shafe ku. Allah ya ce dama mu ne masu gadon ƙasa. A daidai wannan gaɓar, idan ka kalli salon zancen Ubangiji game da waɗannan abubuwa gaba ɗaya, sai ka tsaya ka yi nazari. Can Allah ya halakar da mutane, waye gaji ƙasar? Na'am, Allah.
إنا نحن.
Waɗancan ya ce da ya halakar da su an daina ma labarinsu, tun kalan ƙirarsu Allah bai ƙara wani ƙira irin nasu ba. Shi yasa ya ce fa hal tara lahum min baqiya. Kaga ragowar su waɗannan ma tun da Allah ya halakar da su, to babu wani abu kuma da ya rage nasu.
فأصبحوا في دارهم جاثمين.
Wa adan wa samuda wa qad tabayyana lahum min masakin wa zayyana lahum ash-shaytanu a'malahum wa kanu
فصدهم عن السبيل.
mustakbirin. Duk wata aya Allah ya bayyana musu, duk wani abu Allah ya nuna musu alama, amma akwai abin da suka kafe suka tsayu a kayi, a sun saba wa Allah duk da ayoyin da aka ba su. Sai Allah Maɗaukakin sarki ya halakar da su gaba ɗaya, saboda sun ƙi yin imani da la ilaha illallah. Sai Allah ya ce a halakna adan wa samuda kenan, muka halakar da adawa da samudawa wa ashabar Rassi. Su waye ashabur rass? Su ne ma'abocita rijiya. In an ce arras shine rijiya ga wasu fassarar malamai, shine kuma rijiyar da aka yi ta ba a ɗaure ta da duwatsu ba, sai zama an tona ta ne kawai da zurfinta ba tare da an ɗaure ta da bulok ko wani dutse ba, shi ake kira ras. Sai Allah ya ce da mutanen nan rasu. Malamai sun yi saɓani gurin fassara suwaye ne ashabun rassin nan. Sai Wahab ibn Munabbih yake cewa kanu ahla bi'ir, sun kasance mutane ne ma'abota wani rijiya, qu'udan alaiha, suna zazzaune a gurin wannan rijiyar, kuma mutane ne wanda suka kasance masu yawan kiwo, sai dai suna bautan gumaka ne. Sai Allah Maɗaukakin sarki ya biyo da Annabi Shu'aibu cikinsu don ya zo ya musu wa'azi, yana kiransu zuwa ga Islam. Mene al-Islam? Huwa listislamu lillahi ta'ala bitauhidi wal inqiyadu lahu, da jawuwa zuwa gare shi, wal bara'atu min shirk, mutum ya barranta daga shirka. Wannan shi ne musulmi. Kun ji kalmar nan da na faɗa? To duk inda aka ce kai ne, to ka ce kai musulmi ne. Ko da kana da wata ƙungiya, rabu da ƙungiyar yanzu ka barta. Kana da wata ɗariƙa, to Allah ya sauke ta lafiya can. Amma kai waye? Ka ce kai musulmi. In ka tsaya zangayi da kame-kame, ba za ta je maka da kyau ba a can. Allah ya ce wala tamutunna illa wa antum muslimuna. Kar ku yadda ku sake ku mutu sai kuna musulmai. Shikenan Annabi Shu'aibu ya ci gaba da kiransu, yana ga musu bar bautan gumaka da dodanni. Kun dai ji maganar dai, a daina bauta wa kowa.
Kar a ba wa kowa matsayin wa matsayin Allah. Fatamado fi tughyani, sai suka zarce suka ci gaba da ɗagawarsu da shige gona da irinsu, suka kuma ci gaba da tozartarwa da shishigi game da annabin Allah, Annabi Shu'aib. Suna nan a tsakanin rijiyarsu da gidaddajinsu da wannan rijiya tasu, sai Allah maɗaukin sarki fa khasafa bi. Ayat jiya, minhum man khasafna bihi al-ard, sai Allah ya girgizar ƙasa, wannan rijiyar sai ta haɗiye su, wa bidiyarihim wa riba'ihim, da gidaddajinsu da dukkanin ɗakunansu da anguwoyinsu duk sai ta haɗiye. Sai aka halakar da su gaba ɗayansu. Waɗansu malamai suka ce an rassu, abinda ake nufi da ashabun Rassi su ne waɗannan mutane, mun gane, da abin da ya shafi siminti ba ɗaure ta da wannan ba. Al'imamu Qatada da shi da al'imamu Kalbi suka ce abin da ake nufi da wannan dutse, abin nan rijiyar, wata rijiya ce a ƙasar Yamama. Sun kashe annabinsu, sai Allah maɗaukin sarki ya halakar da su gaba ɗaya saboda kisan annabawa. A daidai wannan gaba, Banu Isra'ila ba su damu ba duk saɓon da za su yi wa Allah. A rana ɗaya za su iya kashe annabi huɗu, biyu, ba abin da ya dame su. Kuma annabawan ba su yi ƙasa a gwiwa ba. Idan wannan annabin aka kashe shi, wani annabin cikinsu ya ji labari, sai ya zo ya ɗauki bututun magana ya ci gaba da kira, sai an bauta wa Allah shi kaɗai a bayan duniya. Wani kuma za a kama shi a ɗaure shi, a dinga fafurar kan shi tun daga tsakar ka sai an tsarga shi biyu. To kaga waɗannan mutane sun kasance mutane ne masu ɗagawa a bayan ƙasa. Da haka Allah Maɗaukakin sarki sai ce sai muka halakar da su bayan sun kashe nasu annabi. Waɗansu mutane daga cikin manyan malamai sai suka ce a ragowar mutanen Samudawa ne. Mun gane, mutanen Annabi Salihu su ne ashabun ras, anda Allah maɗaukin sarki ya ambace su, ya ce wa bi'irin mu'attalatin wa qasrin mashi. Allah maɗaukin sarki ya halakar da su a wani wofantaccen rijiya, ga kuma mai ƙasar. In an ce ƙasar, palace, mashi mai tsayi, ga benaye sun giggina, amma Allah maɗaukin sarki zo ya halakar da su gaba ɗaya. Sai muka ce da ya halakar da su, waye gaji gurin? Allah. Yanzu ba ana ta gogayya ana ta tara kuɗi ba? Akwai wanda ya kai mai kuɗi tsoron talauci? Babu. Kun yarda? Duk mai kuɗi ya fi kowa tsoron mai talauci. Shi wannan marashi talaka, shi ba ruwan shi da maganan to ina ya samu kuɗin ma? Na'am. Eh.
Na buga misali da wani ɗan uwana ai. Yace in ya sami miliyan 6 shi kan kakashi ta yanke saƙa, ba zai ƙara neman kuɗi ba. Ina tuna wata matar kawunmu, ita kuma lokacin miliyan 1 ta ce. Aka ce da za ka dinga kashe naira 50 50 fa kullum sai ka shekara kaza, lokacin 50 ɗin ta ɗauka wani kayan gabar. To kowa da iya limit ɗinsa ne. Na'am. To sai ka duba, in Allah bai baka abu ba sai ka ji ɗan kaɗan, idan ya baka sai ka ji ka wadatu. Wani arama ne, wani mai mulki ya zo ya kalle su ya raba musu miliyan biyu. Allah ji kamala Albani na Zaria. Ya ce a cikin miliyan 2n nan ba abin da bai lissafa zai da su ba, zai canja gida, zai sai mota, zai aurar da 'ya'yan shi, zai kaga wannan bai san miliyan 2 a gurin wani canji. Na'am, ba su taɓa arba ba. Haka ne? Wani da kun ni da shi yake ba wa labari, an masa kyautar miliyan 2, mace kwana yi bai bacci ba, in ta sace shi zai firgita, sai ya ɗaga fulon, suna nan, eh, suna nan, sai mai da filo sai kwanta a kansu, jiya ke gari ba zai waye ba. Kaga wannan bai san kuɗi ba shi ma. To sai ka duba ka ga Allah shi ya yi ka yi kuɗin, ya yi kuma duk ababen hanyar kuɗin, kuma ya ƙera zinari da azurfa wanda su ne asalin kuɗi. Mafi girman abin da Balarabe yake tinƙaho da shi shi ne mai raƙuma. A ce raƙuman shi kaza ne. Amma wallahi in magagin tashin alƙiyama ta zo, sai Allah ya ce wa idhal isharu uttilat. Za ka ga raƙuma ma'abota ciki uttilat, an sake su wawai ba ga kowa ba. Yana ji ya tsaya tara ta ma kiyama za ta tashi bai amfana da ita ba, sai ya bar ta kawai, ba mai su. Idan an gama tara duniyar, ka ga mutum yana cewa ai na je Dubai, sai ya ja maka ai ka gane ya je babbar ƙasa. Haka ne? Na je China, na je Ingila, na je America, na yana wani gwalangwaso da malangwaso. Duk mai ta tara ƙasar mashid, ƙasar manya-manyan gidaje, manya-manyan hotels, manya-manyan motoci, hanyoyi masu kyau. An gama hatta iza akhadhat al-ardu zukhrufa. Duk wani kayan gwalagwalai da ado an fito da su an bayyana wa mutane. Sun shagala. Allah ya ce la ta'tikum illa baghta. Kiyama ba za ta zo ma mutane ba sai kwatsam. Wa zayyanat, duniya ta ɗauki ƙawa. Wa zanna ahluha, mutanen cikinta suka zaci annahum qadiruna alaiha, suna da veto power a kanta. Amerika tana jin za ta wargaza kowa. Yanzu ba kwa gani duk abin da ake tinƙaho da shi fa yanzu ba kuɗi ba ne, kayan kisa ne. Ba ku lura ba ne ku? Na'am? Na ga ba ku gane karatun nan ba yau. Yanzu kowace ƙasa ƙarfin kuɗi take nuna ko ƙarfin makami? To me za ta yi da makami? To ita ta kashe kowa, ita mai da ita kasan in ka kashe maƙiyinka ma sai ka ji baka da jin daɗi. To ita da za ta zauna, ta zauna ita kaɗai? Ku kawo a cikin ƙwaƙwalen ku mana, ku kalla.
Suna da samfurin skirt, sophisticated weapons, biological weapons. An tattara duk wani kayan fada. Wasu suna ƙoƙarin za su share sama ma su koma da zama na in an yi musu ɗinta za su koma can kaɗi kaji. Na'am, waɗannan ba su san Allah ba. Duk abin da za ka yi ba za ka iya ƙara ɗan adam gaba ɗaya ba. Allah ne ke ƙara ɗan adam. Allah shi ne ƙarar da kowa. Zanna ahluha annahum qadiruna alaiha. Allah ya ce ataha amruna laylan aw nahara waja'alnaha hasidan ka'an lam taghna bil ams. Sai mu girbe kowa a duniya, mu yi ɗaya da kowa, mu lalata ƙasar. Kai idan ka leƙo duniya sai ka ɗauka ba a taɓa yin ta ba jiya. Ya ce to don haka mu ne magada ƙasa, in ji Allah. Wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram. Bayan an kashe kowa a duniya ko kowa ya mutu, sai Allah ya wofantar da duniyan, ba zai kalle ta ba sai bayan shekara 50,000. Kowa yana kwanci, ina junin ka bacci kai ta yi.
Na'am. Har ya gaji.
Allah ya ce yadda muka ran da muka waiwaice ta sai mu idza zulzilatil ardu zilzalaha wa akhrajatil ardu athqalaha wa qala al insanu ma laha yawma idhin tuhaddithu akhbaraha bi anna rabbaka awha laha. Man ba'athana min marqadina hada. Kowa zai ji kamar ɗazu-ɗazu aka binne shi. Zai ce waye ne ya tashe mu daga wannan ɗan ruru ɗan baccin safe da muke yi? Wa ya tashe mu? Ƙasa za ta ba da labarin kanta da kanta. Kowa in ya tashi ya ga ƙiyama ce ta tashi. Yau mai idin ya tazakkaru insanu masa, duk abin da ɗan adam ya yi a ranar zai tuna.
Allah.
Za a yi refreshing memory ɗin kowa. Kowa zai gane tun da ya balaga me ya aikata wa Allah, me ya jinkirta. Kaga bala'in kiyama ke. Amma Sa'id ibn Jubair da ya tashi fassara wannan gurin sai ya ce ya kasance ne suna da wani annabi, ba Annabi Shu'aibu ba ne, sunan shi Hanzalatu ibn Safwan. Ya ce qatalu, suka kashe shi, wa ahlakuhumullahu ta'ala. Allah madaukin sarki sai ya halakar da su. Ka'ab da Muqatil da al-Imam Suddi suka ce abinda ake nufi da rasu wata rami ne, ma'ana wata rijiya ce a ƙasar Antakiya. Sun kasance a nan ne aka kashe Habibun Najjar. Za ku iya tuna ƙissar Habibun Najjar? Wa ya saurari karatuttukan Sheikh Habibu Yahaya Ƙauran Namoda? Alherin Allah kai wa dattijo da ya kwanta rasu kafin Ramadan. Ƙissarsu tana nan a cikin suratu mai suratu Yasin. Nan ne suka kashe ɗan uwansu da ake kira Habibun Najjar. Su ne Allah Maɗaukakin Sarki ya ambaci tarihinsu da labarinsu a cikin suratu Yasin. Waɗansu malamai sai suka ce hum ashabul ukhdud, su ne ma'abota lambuna, lambatu kai. Me jami'in lambatu ne? To, kaji lambatoci. Ni da Allah ya sa ni ba bahaushe ba ne.
Ka sa Hausa ma akwai Hausa bakwai, akwai banza bakwai, akwai banza 17. Allah ya ji kan wani malami. Lambatu guda ɗaya kenan ko? Sarki Hausawa ba na nasa. Kwalbet Island turanci ne ko? Kwararo. A kwararo ai hanya ne. Gwalalo, barakallahu fika. Wannan ya fi kama da ya dace da Hausa, gwalalo. Barakallahu fika. Shi bai da jam'i, sai dai a ce gwalalo. Ni ba bai isa kai kan me ne da ka yi shiru da ni da kai mun yi shiru da ni mana. Allah ya ƙara sani. Ko ba bai isa ba ne? To Allah ya ƙara ilimi da basira. Da haka su mutane ne na gwalalo, wanda ya kasance sun toni rami, sun haƙa wuta a ciki, wanda gobe idan Allah ya kai mu za mu ba da labarin me ya faru da Habibun Najjar har suka kashe shi. Sannan fihi ibra, a cikin shi akwai abun lura da wani yana karatun Alƙur'ani har ya zo wani gaba da zai kwanta ya rasu, inni idan lafi dalalin mubin, sai ya cika. To sai wani abokin shi ya ce to shi ya karanta ayar, shi yana cikin ɓata mabayyaniya, to kuma sai mutu a kanta, me sakamakon shi? To shine za mu ji gobe kuma in Allah ya kai mu. Abubuwan da muka faɗa daidai, Allah ya tara mu cikin lada, wanda muka yi kuskure ko tuntuɓen harshe, Allah ya yafe mana. Hadha billahi tawfiq, wa subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. To insha Allah, kamar yadda ake gani, an umarce ni da in isar da wani sako muhimmi, saƙon da ya shafi ɓangaren marayunmu da mabukata na musamman, wanda duk shekara a irin wannan wata akan wadata su da abinci da sutura. To tuni dai da safe an kaddamar da wannan gidauniya da neman tallafin kayan abinci, kama daga shinkafa, masara, gero, dawa da tufafi da dukkan abin da aka san cewa ɗan adam yana iya amfani da shi. To insha Allah ana nan an buɗe wannan gidauniya tun da safe ɓangaren mata. Wannan shine aka ga dacewan a sake maimaita a halin da ake ciki yanzu da izinin Ubangiji. Kuma gashi dai Allah ya mana ni'ima cewar abinci yana da sauƙi, kowa akwai abin da zai iya yi insha Allah, ko da mudu ɗaya kake da shi kana iya kawowa. Domin bana mun ɗauki aniyan da izinin Ubangiji wani nau'in abincin muna so mu ninka musu, domin su ma ya zama sun cewa sun ɗauki lokaci suna amfani da shi. Gidaje ne 92 muke tattare da su, amma marayun kuma sun kai 360 da wani abu tsakanin maza da mata. To suna nan suna jiran mu da izinin Ubangiji. Muna fatan Allah Ubangiji ya yassare wa kowa abin da zai bayar, ya zama cewa wannan Ramadanin akwai kasonka a cikin abin da za a tallafa marayu. Wannan kusan shine jawabin a taƙaice. Wallahu alam. In Malam Mustafa ya zo zai ƙara bayani. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Malam Mustapha. To dai kamar yadda kuka ji, ɗazu na sanar akwai Alhaji Abdulkadir AA Haruna injiniya, wanda ya tuntuɓe ni jiya lokacin Malam Alhassan bai zo ba, amma ya yi ishara kan cewa akwai nau'in abin da yake so ya kawo. Da haka ku zo ku cika ce lokacin ku da kuka cinye namu. Malam Mustapha, ku daina wani abin nan, zo ka faɗi abin da ya dace. A bismillah.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. To, saƙo dai ai Malam Alhassan ya riga da ya isar da shi, lakin kamar yadda muka sani, shi wannan wata wata ne wanda yake cike da alfarma daga Ubangiji Subhanahu wata'ala, wanda Allah Maɗaukakin Sarki ya yi mana abubuwa da yawa a cikinsa. Ya sanya mana wata ɗaya a cikin watan, ya sanya mana ibadan da in kai sai ka shekara wata sama da wata 1000 baka cimma wannan aiki ba. Duka Allah ya mana wannan a matsayin falala ne. Ya rufe ƙofofin wuta, sa'annan kuma ya buɗe ƙofofin aljanna don zai bada rahamarsa. To mu 'yan adam sai mu tambayi kanmu, mu kuma me muka yi? Tunda nau'ukan ibadan da yake cikin watar, akan so bawa ya keɓe kansa da wani ibada tsakanin shi da Allah, ba wanda ya san me a ciki yake. Na biyu kuma, wani amfani ne al'umma suka samu daga gare ka? Wannan shi ne na ga dama makasudin kira. Shi ko wannan abu a fili yake, shine magana na ciyar da dukiya da aka yi. Ƙur'ani Allah maɗaukaki ya gaya mana: innal ladina yatluna kitaballahi wa aqamus salata wa anfaqu mimma razaqnahum sirran wa alaniyatan tarjuna tijaratan lan tabur. Wayannan da suka riƙe littafin Allah suka karanta shi, gashi kowa yana ta karanta Qur'ani, sannan sallah ana ci ƙoƙarin yi, wanda suka yi sakaci sai su daure tunda wata ne na sallah. Sa'annan kuma suka ciyar da dukiyansu, shine kiran da muke yanzu kenan, ciyar da dukiya sirran wa alaniyatan. Allah ya ce mana tarjuna tijaratan lan tabur. Kuma bayan wannan ya ce liyufiyahum ujurahum. Allah ya ce zan cika wa kowa ladan sa kal da kal, wa yaziduhum min fadlihi, ya ce kuma zan ƙara daga wata falala na. Wa san wannan falala? Mu ciyar, mu mutu sai mu je mu mun gaskanta dai akwai. Sannan bayan nan sai ya bi kansa da cewa innahu shi gafuru, mai yawan rahama ne. Ma'ana in mu yi wayannan ayyukan, lalle akwai sa ran zai mana rahama, shakurun kuma zai gode mana. In Allah ya gode maka, ka san wani irin amma zai mayar maka da shi. Wannan shine kira ɗaya a taƙaice, in har na fahimci saƙon da ake son faɗa. Ina shagalce da abubuwa ne, amma Malam Alhassan ya ce sai na ce. To, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Ba ai ka ce din kuma mun amfana. Yarjuna tijaratan lan tabur. Allah ka sanya mu zamo daga cikin waɗanda za mu yi wannan kasuwancin ba tare da samun cintare ba. Allah ka mana mai kyau, ka ba mu ikon aikata kyakkyawa. Abinda muke nema a gurin Allah, Allah ya ba mu. Wanda muke neman tsari ko muke tsoro, Allah mana katanga. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki, yadda muke taruwa a nan, Allah ka tara mu a cikin ƙarƙashin inuwar ranar da babu wata inuwa sai inuwar. Allah ka sanya mu daga cikin waɗanda za su shiga aljanna ba tare da hisabi ba, ballantana azaba. Kowa na da buri, yana da nashi damuwa, yana da buƙatu. Allah ka cika wa kowa buƙatar shi. Marasa lafiyar mu, Allah ya ba mu lafiya. Masu lafiya, Allah ya ƙara mana lafiya. Waɗanda suke
Shine dama za mu yi sanarwar yanzu.
Allahu akbar. Na'am.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lalle yanzu ake sanar da mu a sanya akwai dan uwa Alhaji Tata, wanda an ce Deputy Chief of Staff ne na gidan gwamnati a baya. Allah masa rasuwa da kusan azhar ɗin nan, kuma dai an sallace shi a Kaltingo. Wannan shine ake bukatan yan uwa, an ce nan ne duk shekara wurin zaman sa a nan gurin, a sanya shi cikin addu'o'i. Allah Ubangiji ya yafe masa. Assalamu alaikum.
Allah ya gafarta da Tata, Allah ya fi masa, Allah ya yalwata kabarin sai sanya haske da ni'ima a ciki. Allah ka sa mu cika da imani muna musulmai. Haka nan ranakun suke.
Haka kuma kwanakin suke shuɗewa a kan mutane. Yanzu nan da shekara 100 ana rorewa, ana rorewa, ba za ka samu kowa kuma da ya taɓa zaunawa a nan a yanzu shi ne zauna a nan. Allah ka ba mu aljanna maɗaukakiya, Allah ka mana rahma, Allah ka sa can tafi mana nan, Allah ka mana gamdakatar, mu zamo muna daga cikin waɗanda annabi zai alfahari da su in kiyama ta tashi. Wa subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa